Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yin ya fi rashin yin wai mahaukaciya ta yi tsarki da kunu. Mutanen Kano sun fara cike ramukan titunan Kano da shara domin rage raɗaɗin yadda lalacewar titunan ke azabtar da mutane. Sai dai gwamnatin Kano ta yi martani. Ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Wasu 'yan jagaliya sun yi ƙoƙarin ƙwatar wani mai laifi daga hannun alƙali a kotu. Bayan da aka zartas masa da hukuncin abin da ka shuka shi za ka girba. Yayin da gwamnatin jihar Kano ta yi izini da a binciki zargin ta'asar kuɗi da ake wa mahukuntan jami'ar kimiyya ta Wudil. Ministan ilimi ya shawarci ɗaliban ƙasar nan da su yi ƙarar ƙungiyar malaman ASUU zuwa kotu bisa ɓata musu lokaci da suka yi. Sai dai masana shari'a sun ce da mai ba da shawarar da waɗanda aka ba da shawarar a kansu kamata ya duka a haɗa su a maka su a kotun. Za mu ji me martanin malaman akan wannan shawara. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai tafe-tafe sama da watanni 6 kenan ɗaliban jami'o'in ƙasar nan na gida suna zaman kashe wando. Biyo bayan yajin aikin da malaman jami'o'in ƙarƙashin ƙungiyar ASUU suka yi. Ana ganin abin kamar wasa, gashi tafiya ta yi nisa, tun ana sa ran za a koma har ma an ajiye komai an zuba wa sarautar Allah idanu. Zancen gaskiya dai, a halin da ake ciki a yanzu ɗan talaka ne kaɗai ke ɗanɗana kuɗarsa. Dama kuma ai masu salon magana sun ce idan giwaye biyu suka gwabza to ciyawar da ke ƙasa ce take shan wuya. Domin dai a yanzu waye ke shan azaba a dalilin wannan yajin aiki? Na farko dai ɗalibai, domin su ne a gida suke zaune zaman kashe wando da rashin tabbas. Da yawansu yanzu ma sun rasa gaba sun rasa baya, sun ma rasa tudun dafawa. Haka dai su ma malaman suna kan ɗanɗana tasu kuɗar, domin tsawon wannan lokaci da suke yajin aikin ba a biyan su albashi. In banda malaman jami'o'i na wasu jihohin da suka zama 'yan gata suna yajin aiki ana kuma biyan su albashi babu funci. Ko da yake a can baya gwamnatin Kano ta kira malaman ASUU na jami'o'in kimiyya ta Wudil da kuma jami'ar Yusuf Maitama Sule kan su koma, domin ai su har yanzu a nan jihar Kano suna jin alat. Za mu bibiyi gabar wannan batu da kuma waccan magana da gwamnatin Kano ta yi tun da dai har yanzu ba a yi mata biyayya ba. Zaman 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU da tsagin gwamnati dai an sake rabuwa dutse a hannun riga, domin an rabu baran-baran ba tare da samun kawo ƙarshen sato kasa katsin da ke akwai ba. Har ma bayan watsewa daga taron, ministan ilimi na tarayyar ƙasar nan Malam Adamu Adamu ya shawarci ɗaliban da su yi ƙarar ƙungiyar ASUU gaban kuliya bisa ɓata musu lokaci da ƙungiyar ta yi har na tsawon wata 6 suna gida suna zaman kare a karofi ba rini ba matsa. Sai dai da yawan mutane na ganin cewar wannan magana ta Adamu Adamu ba ta wuce wasan gauta ba, domin idan har za a kai malaman ƙara kamata ya yi ɗaliban su haɗa su kai har ma da gwamnati, domin ai ta ma ba ƙyalle ba ce wajen taimakawa yajin aikin. Ko da yake akwai masu ra'ayin cewar gwamnati ta kisa duda ne saboda galiban 'ya'yan manyan kusoshin gwamnatin 'ya'yansu ba sa karatu a jami'o'in da ke yajin aiki, illa nadiran, wato dai kaɗan daga ciki. To amma me a matsayin ƙungiyar ASUU akan wannan shawara da minista ya baiwa ɗalibai, wacce yake cewa ɗaliban su haɗa kai su kai ƙarar ASUU zuwa kotu? Kwamar da Haruna Musa shine shugaban ƙungiyar ASUU shiyar Kano, ya ce maganar ministan bata wuce shiririta ba irin ta zani da aljihu.
Gwamnati ita ta haddasa wannan yajin aiki kuma ba ta da niyyar, ba ta ɗauko hanyar niyya a warware wannan matsala. Saboda haka idan har akwai wanda za a kai ƙara, ina ganin gwamnati su ɗaliban ya kamata su kai ƙara. Amma kamar yadda ya faɗa ɗin, to mu a shirye muke mu fuskanci dukkan wani ƙalubale sakamakon wannan yajin aiki da muka tsunduma, wanda mun tsunduma ne domin a gyara harkar ilimi a Najeriya.
To shin ɗaliban ma suna da hurumin kai ƙarar malamai saboda yajin aiki? Dillalin wada an ce shi ya san kuɗin jariri, don haka muka miƙa wannan tambaya ga ahalin abin, wato barista Abba Hikima Fage, lauyan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam a Kano, wanda yake cewa shawarar Adamu Adamin mai kyau ce, amma kamata ya yi a Haɗa da gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUUn duka ɗalibai su kai su ƙara.
Wannan shawara da ministan ilimi ya bada shawara ce mai kyau, kuma ɗalibai wanda suka yi asarar gurabe na karatu ko na scholarships ko na aiki duka suna da dama su kai wannan ƙara. To amma ni shawarar da zan ƙara da ita shine idan an tashi kai wannan ƙara, a saka gwamnatin tarayya a matsayin wanda ake ƙara na farko, saboda nauyin da ke kan gwamnatin tarayya na ɗalibai ya fi nauyin da ke kan ASUU na ɗaliban nan. Dama mun jima muna bada wannan shawara tun wurin shekara 5 da suka wuce a kai wannan ƙara, kuma insha Allah suka haka za su samu tagomashin da ya fi su shigar da ASUUn kaɗai ƙara.
Masauraro, yau a nan za mu ajiye wannan batu na zaman doya da manja tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya wanda ya zama cin kwan makauniya. Kamar da aka sani da ya gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin bincike domin warware zargin almundahana da ake wa hukumar jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil. An daɗe dai ana kai ruwa rana tsakanin mahukuntan jami'ar da kuma ƙungiyar ASUU, inda ita ASUUn ta jami'ar ta Wudil ke zargin an tafka hauma-hauma da kuɗaɗen jami'ar, har ma da zargin ciyowa jami'ar bashin miliyoyin kuɗaɗe, kuma aka rasa abin da za a yi da waɗancan kuɗi da aka ciyo bashi, sai saya wa ƙusoshin jami'ar wasu lintsima-lintsiman motoci na alfarma masu numfashi, baya ga tarin matsalolin da suka dabaibaye jami'ar. Har wa yau akwai batun zargin cewar hatta ga kuɗaɗen haraji ma da ake cirewa daga albashin ma'aikata, jami'ar ba ta fiye bayar da su kammalallu ga hukumar tattara haraji ba. Baya ga batun fanshan ma'aikata da shi ma ake datsa daga albashinsu, amma kuma ake zargin ba a aika shi ga hukumar da abin ya shafa a kammale. To ko me matsayin jami'ar kan wannan zarge-zarge da ma matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka? Neman wannan amsa ne ya sa muka tuntuɓi mai magana da yawun wannan jami'a don jin wai ina gizon ke saƙa ne. Sai dai ya ce kashin turmi ba nawa dan kare ba ne. Don haka magana kan matakin gwamnati bata kamace shi a wannan lokaci ba, sai dai zai nemi sahalewa daga shugaban jami'ar, alabashi ya juyo gare mu. To muna dako muna saurare. Da yammacin nan ne wasu sojoji da tawagar jami'an tsaro na farin kaya DSS suka shammaci wani sabon gida a unguwar Kuntau da ke nan Kano. Har ma sun cafke wani mutum da ake zargin ɗan ta'adda ne ya samu mafaka a yankin, suka yi awon gaba da shi. Wasu shaidun gani da ido da ke makotaka da gidan sun bayyana cewar an gano jami'an sun yi kwantan ɓauna a yankin kamar suna fakon wani abu. Sai gashi yau kuma sun shiga cikin wannan gida kuma tarkon su ya kama kuciya. Inda suka fito da wannan mutum suka yi awon gaba da shi ba tare da sun taɓa kowa a yankin ba. Da yawan mutane da ke makotaka da gidan dai sun ce ba su san mutumin da aka kama ba, ma'ana dai baƙo ne ya samu mafaka a wannan wuri a wannan sabon gida. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke alamta cewar har yanzu dillalai na bayar da haya ko sayar da gidaje ba tare da bin ka'ida ba. Haka su ma makota suna zaune kara zube ba tare da sanin waye makocinsu ba. Za mu bibiyi wannan matsala wacce ke barazana ga al'umma baki ɗaya, amma sai a shirye-shiryenmu na gaba. Har yanzu dai rundunar sojin ƙasar nan da ke Janguza bata bayyana matsayinta dangane da wani sojan gona da aka kama ba, wanda yake saka kayan sojoji da aninai irin na mukamin kyaftin. Da fara dai wannan kyaftin na boge an fuskanci yana kai koma unguwar ta Ɗanbare, kuma wata rana Hizba a yankin ta yi kaman mata da ake zargin masu yawon tazubar ne. Kuma a lokacin da aka kai su Hizbar, sai shi wancan kyaftin ya zo da motarsa ya ringa harbi a sararin samaniya har sai da kowa ya watse, kuma ya ɗauke yarinyar ta sai ƙara gaba. Wannan ne ma ya sa al'ummar yankin suka kai kuka ga kwamandan barikin Janguza, har ta kai ya aiko da sojojin gaskiya sun kuma yi ram da wannan kyaftin na boge. Ga dai ƙarin bayani daga guda daga cikin waɗanda abin ya shafa.
Kwanakin baya a yake nan unguwa akwai ofishin Hizba, muna gayyato 'yan Hizba suna zuwa suna yin kame. To sun zo sun yi kame sai su kamo wata yarinya, to yarinyar kamar yarinyar su ce, shine ya zo ya harbe harbe a unguwar, ya je ofishin Hizba ya yi harbi ya ƙwace yarinyar tashi, sannan ya kori kowa. To daga ƙarshe sai muka yanke hukunci na bada shawara, na ce to ai ga magajan guza. Sai na kira wani Captain Umar da yake a mutumi na ne, nake gaya masa ga halin da muke ciki, mutanen ɗan za mu zo mu gaisa da komanda. Sai ce ai ba matsala. To shine muka gaya masa labarin wannan ya ce muka nuna masa hoton, yana gani ma ya ce ai wannan ba soja bane. Da muka tafi da sojan nan muna zuwa suka je aka nuna masa ɗakin da yayi abin nan, suka ƙwanƙwasa, yana shiga suka kamo shi.
Yanzu haka dai an samu wannan kyaftin da bindiga da kuma harsashai. Za mu ci gaba da bibiya don samun tushen wannan magana. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Laji da Bashir Sharfaɗi. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.